Madalla mai sauraro, barkan ka da yau, barkan mu kuma da sake kasancewa tare da kai daga nan sashen Hausa Rediyon Najeriya Fombina FM Yola, ta wannan sashi na shafi labari shuni a littafi na ɗaya muke sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Zan ɗaura ne domin jin ci gaban labarin, da fatan mai sauraro zai kasance tare da mu. Mun kwana jiya sa'ilin da Aslam ya yi ma Nusaiba ba zata, sai ta gan shi kawai kai tsaye, sai in ce ai sauraro lafiya.
Makarantar.
Yayin da ta ce bari na samo maka ruwan sha, ta shige cikin hostel ɗin ta tadda Nusaiba ta haɗa snacks a cikin wani ɗan dish da kuma drinks, ta jero su a tire ta kawo masa. Ya dube ta ya ce, to duk wannan ni kaɗai? Ba dole na ce ko ba a school kuke ba, wannan jin daɗi haka, ku ne cake, ku ne meat pie da sauransu. Zura ce dariya, kai dai ba a raba ka da abun ban dariya. Wani drink zan zuba ma? Duk wanda kike so, sai na ga meye ne naki choice ɗin. Ta ɗauki mango drinks ta tsiyaya masa a tumbler ɗin mango. Ki ce ke ma choice ɗinki ɗaya da ni, kai ma ka fi son shi kenan. Amma ba kamar mai zubawan ba. Me kace? Babu yaya, ina Nusaiba ne? Yau kan ya kamata mu gaisa, tana fitowa na yi mata magana da na shiga. Aikuwa sun gama magana sai ga ta nan ta suka gaisa, sannan ta koma ciki. Bayan sun gama normal taɗin su, sai ya ce da ita, to Zura, ni zan koma cikin gari, amma ina ga gobe idan Allah ya kai mu zan dawo kamar da dare, ba matsala ko? Allah ya kai mu. Ni ya labarin Afra ne? An daɗe ba mu gaisa a waya ba, tana lafiya? Ta ba da saƙo ma a baki, ko zaki kira Nusaiban sai ku shiga da ɗan provision ɗin da na kawo, ba yawa amma na san zai taimaka wa 'yan makaranta, kuma sai ka shiga ɗawainiya haka, ba dai ruwanki tunda wane wa ƙanwarsa. To mun gode. Ya fito da hamfa kayan masarufi daga buɗin motarsa da kuma wata haɗaɗɗiyar leda, daga gani ta ƙunshi kaya masu inganci ne har irin shi biyu. Suka yi sallama ya tafi. Nusaiba ta zo suka shigar da kayayyakin ciki. Ɗan ƙaramin ledan daga Afra ne, wasu kayan kwalliya ne a cikin masu matuƙar kyau, sai manyan ledoji kuma turarruka ne da cat masu kyau na fatan alkhairi da materials guda uku, a cikin guda ɗaya rubuta Nusaiba, sai kuma takarda da jaka yan ubansu designer ne, an rubuta Davina London. Suna gama duba kayayyakin ne Nusaiba ta lura da card ɗaya a ƙarƙashin kayan, ta ce, ke Zura, ga wani haɗaɗɗen card ba mu duba shi ba. Ai kuwa Zura na buɗe card ɗin sai ya fara waƙar "Happy birthday to you". Suka dubi juna, sannan Zura ta ce, lalle Aslam ashe yana tune da birthday ɗina, ni gaba ɗaya ma na manta. Ai shi da ya damu da ke kuma ya san matsayinki a ransa ya tuna. Ni kina bani mamaki Nusaiba akan batun Aslam, kullum ke kenan fassara komai, ba za a yi abu ba sai kin masa fassara. Yo to komai gashi nan a fili, amma mutum sai kin gaskiya. Ni daga yau ma na yi shiru akan batunki, duk randa ta yi tsami za mu ji da ya fi miki kan. Haka dai suka rufe maganar. Washe gari kamar da ya ce zai dawo, Aslaf ya dawo. Ta masa godiyan kayan da ya kawo mata jiya. Nusaiba ma ta yi nata godiyar ta koma ciki. Bayan sun gama gaisawa ne Aslam ya dubi Zura da kyau sannan ya ce, Zura, idan ba za ki damu ba akwai maganar da nake son mu yi. Sai da gabanta ya faɗi da jin kalamansa, ko ba komai da ya kira sunanta ya haddasa mata mutuwar jiki. Ba wani abu, ina jin ka. Wato zuwa na Maiduguri na yi shi ne takanas don na zo na ganki na kuma shaida miki wani abu dangane da ni. Ya ci gaba, maganar kuwa ba wata ɓoyayya ba ce, tunda dai daga ke har ni ba yaro kuma mun san me muke ciki, amma ni na ga lokaci yayi da zan furta miki. A gaskiya Zura, ni son ki nake kuma ina son na aure ki nan ba da jimawa ba. Asali ma tun zuwa na gidan su Hajar na farko wurin ki na zo, amma ƙwarjinin ki hana ni faɗa miki sirrin zuciyata, amma yanzu ina ga lokaci yayi da za mu iya cewa mun san halin juna ni da ke, amma hanzari ba gudu ba ne. Ke me kika ce? Juyo da fuskarta da za ta yi suka yi ido biyu, sai ya ga hawaye yana malala a ƙwayan idanuwanta. Subhanallah, me ya faru Zura ne? Me na faɗa miki ya ɓata miki rai? Ki haƙuri please, ki goge hawayenki. Ya miƙa mata tissue, ta karɓa tana goge fuskarta. Ka je, daga baya za mu yi magana. Na tafi ina? Na barki haka? Na zo na same ki ƙalau ɗin, sannan ki ce na tafi na barki a wannan hali? Ki faɗa min menene damuwar? Ba kya so na ne? Ban miki ba ne? Idan don haka ne ni na haƙura, bani son ki sa kanki a halin damuwa. Ba kai ba ne kawai, I'm not ready ne. Oh, ki yi haƙuri, to zan baki enough time. Ina son ki sani cewa daga nan zuwa duk lokacin da zaki yi deciding ina jiran ki, amma don Allah kada ki sake kuka, kin ji ko? Yadda ya dage yake ta rarrashinta ne yasa ta ji sanyi a ranta, kuma ita ɗin ma ta rasa a wani irin yanayi take ciki ne. Ta samu zuciyarta da rabuwa kashi biyu. Ta wani ɓangare idan har ta samu miji kamar Aslaf to ta ji daɗi domin ta yi dacen mutumin arziki. A ɗaya ɓangaren kuma har yanzu bata gama warkewa ba daga yaudarar da ɗa namiji ya mata. Gaba ɗaya ta tsani kanta cikin ruɗani.
Ganin cewa ta samu nutsuwa sai ga Aslaf ya sallame ta haɗe da ce mata sai ya dawo gobe da safe kamin ya wuce. Jikinta a mace suka yi sallama ta komo ɗaki. Tun shigowar ta kuwa Nusaiba ta lura da yanayinta, ta san cikin biyu da akwai ɗaya, domin gaba ɗaya ta canza kamar ba ita ba. Amma ta rasa menene, sai dai ta yi shiru. Ta ga ko Zura za ta yi magana, amma ta ji shiru. Shi yasa ta matsa kusa da ita ta ce, "Ya dai ƙawalli, na kamar akwai damuwa a tare da ke." Zura ta kwantar da kanta akan cinyar Nusaiba. "Za ki iya faɗin haɗaka, gaba ɗaya na rasa abin yi. Ni ban san me yake damuna ba. Na ɓata masa rai, ya zo cikin ɗaukin shi da son ji daga gare ni, amma kuma na ɓata masa rai daga cikin nawa ɓacin ran." Nusaiba ta yi jim sannan ta ce, "Zura, ba ke bace, ki kwantar da hankalinki, komai zai tafi daidai. Duk mai son ki tsakani da Allah zai fahimci halin da kike ciki na son a baki lokaci, kuma wannan ba shi yasa Aslaf ya tafi ba wai don kin ki bashi amsa, kin ji? Kuma na amince ke ma kina ƙaunar shi, da yarda Allah kuwa kanku zai haɗu, za ku daidaita. Amma abin da nake so da ke shine ki yaƙice duk wani abin da ya faru da ke a baya, ki sa shi ya zama past ɗinki. Aslaf shine present ɗinki, kuma shi zaki gyara, kin ji? Kin ga kwanan nan sai mu kai wa Abba albishir." Jin wannan kalamai na Nusaiba sai ta ji ta samu nutsuwa a ranta, ta kuma daɗa jin Aslaf a ranta. Yanzu tunanin da me za ta ce da shi idan ya dawo gobe. A ɓangaren Aslaf kuwa duk tunani ya ishe shi. Yanzu idan ta ce ita bata karɓi soyayyar shi ba, ya zai da raɗaɗin son ta da yake ɓoye a ƙasan zuciyar shi? Gaba ɗaya gani yake kamar gobe ba za ta yi ba. Ɗakin da yake akwai AC, amma sai ji yayi yana zufa saboda zulumi. Haka dai bacci ma rabi da rabi ya samu yi, duk yana tunanin amsar da zai samu daga Zura. A littafi na ɗaya muke, Sabuwar Rayuwa daga Aziza Idris. Mai sauraro, shirin na zuwa maka ne daga nan Rediyo Najeriya Fombina FM Yola, abin alfaharin jama'a. Jikinsa a sanyaye da hantsi bayan ta fito ne ya dube ta haɗe da yi mata tambaya, "In ce da kin kwana lafiya? Gani na kamar baki samu isasshen bacci ba." Bata yi mamaki ba yadda aka ya gane hakan, don ita kanta tana jin kanta na yi mata nauyi a dalilin rashin isasshen bacci. "Kaina ne yake ciwo." "Ai ke ce ai kika yi ta kuka da na tafi ma, na san kin sake a afa." Ya yi murmushi, haka kawai ya ji ya samu sukuni saka ta a idon da yayi. "To kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya kwanan Maiduguri? Ko da yake ka zama ɗan gari a kwanan ka biyu yau, ai zan gudu, ai na bar muku garin ku tunda ba a yi maraba da ni ba." Wa ya faɗa? "Ito gashi ko ɗan murmushin nan ba amin ba, bare na ji daɗin zama nan." Kunya ya kama ta, bata san sanda ta saki murmushinta mai sanyaya rai ba. "To yanzu na ga alamar ana son zama nan, amma kuma sai dai kash, momi na nema na, zan wuce yau. To Allah ya kare ya kuma kiyaye hanya. In ka je ka gaishe su, haka ma ba za a dan tsaida ni ba." "Momi fa kace." "Ba ruwana, ka je ka amsa kiranta." Nusaiba ma tace, "Ai maka sai an jima." "To shikenan, ai ta karatu, Allah ya ba da sa'a, amin." Ta rako shi gindin mota tace, "A gaida su Afra, za su je insha Allah." Tana kallon shi ya ja motar shi ya tafi. Ta yi mamaki yadda bai sake ɗago mata maganar ba. Shin ko ya haƙura ne yadda ya faɗa jiya? Shi ko ya shiru ne saboda baya son ta sake taɓarɓare masa. Ya tafi ya barta cikin ɓacin rai. Haka dai ya tafi ya barta cikin tunani. To wai kukan da na jiya ne ya ɓata masa rai ya fushi ya tafi, bai sake ɗauko min maganar ba? Amma kuma yau da ya zo bata ga alamun ɓacin rai a tattare da shi ba. Can da yamma ya yiwo mata waya yana shaida mata ya isa lafiya. Sai dai haka kawai yanzu tunda ya furta mata kalmar sosai ta ga ta gagara sakewa da shi kamar yadda suke a da. Kowa ya yi mata to jifa jifa take bashi amsa. Aka suka ci gaba da alakar su ba tare da ya sake cusa kansa ba, amma ya ci gaba da yi mata suraha kamar yadda ya saba. Har suka zana jarabawar ƙarshen zango suka tafi gida. Sai murna take da ta ga hajiyarta saboda jimawar da ta bata dawo gida ba. Ta samu gidan kamar kullum a cike, sai ta ji wani daɗi ya ratsa ta. Amina ce wata 'yar babban su take zolayar ta, wato abun ma 'yar ƙasa ƙasa ce. Sai dai ji muka yi wajen su Hajiya Babba an zo an yi tambayar izini. Tambayar izini kuma? I dole ki nuna ma baki sani ba mana. To mutumin ki na Bauchin da kike ɓoye mana. Nazura ta gane Aslaf take nufi. To amma tambayar izinin me zai kawo shi? Shi da ya haƙura, oh, wato ta inda ya bullo kenan. Dama can ya bari ne sai ta dawo gida. Shi yasa shekaran jiya da suka yi waya yake ce mata gashi a garin su. Amina ta katse mata tunani da cewa, "To yaushe ne za a yi? Ki sa ranki a inuwa. Me kike ci na baka na zuwa? Lalle da gaske kuke yi, daga haɗuwa sai biki wannan." Haka dai Aminar ta ci gaba da zolayar ta. Gaba ɗaya Zura kuma ta shiga duniyar tunani, duk da a tunanin nata ta zaci Aslaf ya janye batunsa, amma yanzu da ta tarar da abin da ake ciki sai ta samu kanta cikin wani ruɗanin yanayi wanda ya haddasa mata rashin gane halin da zuciyarta ke ciki. Haushinsa za ta ji ne da ya mata shishige, ko kuwa daɗi za ta ji da ta samu mutum kamar Aslaf? Mutum ne wanda ya san darajar ɗan adam ya kuma iya nuna kula, sannan kuma ga nishaɗantarwa, ko ba komai akwai kyakkyawan dangantaka a tsakanin su. Sai dai babban damuwarta ta kasa tantance matsayin da yake da shi a zuciyarta. Sai dai ko ba komai sai ta ji dalilin da zai sa ya mata shishige.
Cikin dare Aslam ya bugo mata waya, kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta canza ra'ayi ta amsa wayar. "Hello, hello," ya amsa da muryarsa mai sauti mai kamar jiri, wadda a duk lokacin da ta saurare shi sai gabanta ya faɗi. "Baby, ya kike ne?" Duk da ta ji wani yar da ya kira ta da wannan sunan, amma ba shine ya kiɗima ta ba kamar yadda ta samu sauyi a cikin muryarsa, wanda a yanzu yake cike da tsantsar nishaɗi da kuma so. To ta amsa masa, "Lafiya ƙalau, ya kuma gajiyar Gombe? Ina tsammanin kina da labarin zuwa na gida kenan." Da me kake zato? Wato naka salon kenan. Eh, idan na bi ta taki sai mu tabbata haka ba ci gaba, shine nace bari na ja akalar. Sannu da ƙoƙari, amma ko ka san illar yin hakan? Ba wata illa sai ma samun wajen da na yi a cikin zuciyarki. Zan iya cewa tunani na kike kafin na bugo. Yadda ya faɗi hakan da yaƙini ne ya bata mamaki, wato ma ya san halin da ya jefa ta. To ka sake lale saboda bacci nake yi kai ka tasan. Ko dai ta wace hanya ce ni na hana ki baccin, ko tunani na ko wayata? Na yadda, amma akan na ƙarshen yayi su Momi, kin san me yasa nake daɗa son ki? Kin da matuƙa game da mutane na. Ba ranar da zan kira ki baki neme ki ji lafiyar su ba, kuma ina son wata ran Momi ta ganki. Ita ma ta matsu da son ganin ki. Duk koyaushe idan na kawo maganar ki sai ta ce ita ko tana son ganin ki, tana matuƙar murna. Wai at last na samu macen da ta yi min ko? Ka samu ɗin ƙwarai ma kuwa, sai dai kash baka ji daga bakinta ko ita ta amince ba. Kar ta zo ta ba da kai fa. Na san tana ƙaunata, ita ma ba za ta so yin hakan ba. Yanzu jira zan yi in ganta a gidana. Maganar gaskiya Aslam, me yasa ka zo ka samu abba na? Saboda na ga yin hakan ne ya dace, kuma shi abba ma ya yi farin ciki ƙwarai da batun da na kai masa, wanda har nake kyautata zaton kwanan nan zan kasance da ke. Ka san fa gaggawa na daga cikin aikin sheɗan, hakan yasa na jinkirta faɗa miki sirrin zuciyata tun wuri. Domin jin ci gaban labarin gobe idan mai duka ya kai mu, a kasance tare da mu. Sabuwar Rayuwa ne, littafi na ɗaya daga Aziza Idris. Hassa Abdulrahman Dumama haɗa sauti, ne Jamila Adamu zuwa kwaki muku fata alkhairi.